بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو أصبر 30 ga watan ainihin Bulqa'ada, hijira na da 1421, wanda ya daidai da ainihin wato 22 ko 23 ga ainihin watan Fabrairu shekara ta 2001. Muna karatun littafin As-Sarimul Battar fi Tasaddi li Saharatul Ashrar na Ash-Shaykh Al-Allama Wahid Abdussalam Bali hafizahullah, wanda in ba a manta ba, wannan kamar yadda muke bayani a kullum cewa wannan littafi ɗaya ne amma tamkar da dubu daga cikin jeren jan littattafan da aka rubuta don su tona asirin bokaye da matsafa da 'yan sihiri da 'yan secret societies da masu cultism da duk waɗanda suke hanyoyin tsibbi da makamantansu. Kuma muka ce wannan ainihin littafi bayan ya gama kawo maka bayanai dangane da dangogi na matsafa da kuma tona asirinsu, sai kuma ya zo ya nuna in matsafi wa wani tsafi ko wani boka wa wani ainihin asiri, to ga yadda Alkur'ani, ga yadda sunna, ga yadda binciken ilimi suka nuna za a bi a lalata wannan sihiri, a lalata ainihin wannan asiri ko kuma ainihin wannan tsafi. To muna ƙarƙashin ainihin nau'in sihiri na huɗu, shine sihirin jununi, wato hauka ko taɓuwar hankali. Muka ce wannan ya kasu kashi biyu: akwai na ɗabi'a, akwai na shedanin aljani wanda ko ya zo da kanshi ko kuma ya zo ta sihiri. To mun karanta waɗannan abubuwa, malam ya lissafa mana kaɗan daga alamomin da ake gane cewa haukan da wani yake fama da shi hauka ne irin na ainihin wato aljanu ko irin na asiri. Malam ya kawo mana daga ciki akwai ashurudu zihni, wato ashurud yawan ainihin watan garuriya, yawon banza, wuri wuri ta yawo, ko kuma ainihin ashurudul fikri ko ashurudul zihni, ya zanda tunanin shi ne zai zauna ya taya wace wace da tunanin shi, ya tuna nan ya buga nan ya buga nan, sai ya fashe da kuka ko ya kalkale da dariya ko ya yi wani abu makamancin haka. Domin wannan zakirar tashi, wannan tunanin nashi yana tuno mishi abubuwa ne da dama. To yanzu shi a matsayin shi tun da bai da hankali kamar matsayin yaro yake, haka siddan sai kyalkyale da dariya, haka siddan sai fashe da kuka, haka siddan sai tashi ya hau zage-zage ko ya hau doke-doke ko kuma ya je bacci duk inda yake so. To wannan bayani dangane da mantuwa shine tun tsawon ainihin yau kwanaki wajen huɗu da suka gabata, tun daga ƙasar na 51, 53, 50 da ainihin wato huɗu, duk baki ɗaya ake ta ainihin bayanai a kai ɗaya bayan ɗaya, wato kasusuwa guda huɗu, 51 da biyu da uku da huɗu. To yau na biyar ɗin a ƙashin gaskiya karatun mu za mu domin matsala dangane da mantuwar a iya yadda muka so mu tattauna ta insha Allah ta ƙare. Sai dai matsaloli kaɗan daga abubuwan da muka ce za mu bujiro da su na daga cikin su shine aka ce ba daidai ba ne in ka haddace wani abu na Alƙur'ani ka yi sakaci wannan abu ya zube, domin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin sunna shi yayi kwaɓa, yayi tsawa ainihin game da haka. To a nan ne ainihin waɗannan matsaloli guda biyu jiya mun fara shiga ɗaya daga cikinsu, ita ce hukuncin faɗar cewa na manta aya ko kuma na ainihin manta ko makamantan haka. Aka ce duk irin waɗannan abubuwa baki ɗaya bai halatta kai irin waɗannan lafuzza ba. To wannan ainihin wato magana da muka ita ce ta biyu wadda za mu zo mu tattauna ta insha Allah ta'ala. Don haka na zo mana da littafin al-azkaru na al-imam an-Nawawi. Malamin ya ce faslun fil amri bi ta'ahhud al-Qur'ani wa tahdhiri min ta'ribihi lin nisyan. Yace ga wani fasli da ke umarni da cewa a ba da muhimmanci game da Alqur'ani, a haddace shi, a iya karatun shi, a san ma'anar shi, a yi aiki da shi, a karantar da shi, a yi mutane wa'azi da shi, sannan da tsoratarwa a kan mutum ya sakaci Alƙur'anin da ya haddace ya manta ko ya watse ko ya tarwatse. Malam ya ce ruwina fi sahihai al-Bukhari wa Muslim an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, ya ce Musa al-Imam an-Nawawi mun ruwaito, wato mun samu kenan. Haka ake karanta waɗannan wuraren a cikin littafin nan, musamman al-Imam an-Nawawi yana da wannan ɗabi'ar a cikin wannan littafin nashi. To wasu suna yin kuskure suna karanta da rawaina, ba rawaina ba ne, ruwina haka ake karantawa.
Ruwina, mun ruwaito, rawaina, mun sha ruwa mun koshi kenan. Mun gane wannan? Gashi nan Irwa'ul Ghalil, kosar da mai jin kishi. To rawaina, mun sha ruwa mun koshi. A'a, ruwina, mun ruwaito fi sahihayyul Bukhari wa Muslim, a cikin ingantattun biyu daga cikin tafan musulunci, wato Bukhari da Muslim, daga sahabin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara mishi yarda, annan Nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama qala, Abu Musa ya ce ya karbo daga Annabi, Annabi tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi ya ce, ta'ahadu hadha al-qur'ana, jama'a ku kula da wannan alqur'ani, ku ba shi muhimmanci, ku haddace shi, in kun haddace shi kuma ku yi taka tsantsan. Fa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, ina rantsuwa da wanda ran Muhammadu ke hannun shi, Allah kenan. To waɗannan na daga cikin ahadithu sifat allati yajibu al-iman biha ala zahiriha wa ala haqiqatiha. Ma'ana yanzu manzon Allah ya ce ya rantsi da Allah wanda ran Annabi Muhammad yake a hannun shi. Wannan hadisi yana tabbatar mana da ainihin halacci na ainihin wato rantsuwa da irin wannan rantsuwar. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu kuma yana tabbatar mana da cewa Allah yana da hannu, tun da gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya rantsu da Allah wanda ran Muhammad yake a hannun shi. To yaya hannun nan yake? Kada tunaninka ya bugu dama da hagu, tunaninka ya tsaya a wuri ɗaya. Hannu dai aka ce eh, to ba a siffanta yadda hannun Allah yake ba, don haka kakka siffanta hannun Allah ka ce irin hannun kaza ne, irin hannun kaza, ka zama mushabbih. Al-Imam Abu Hanifa yake duk wanda ya ce yadin kawai hannun Allah kamar irin hannuna ne, ya ce ya zama kafiri, domin ya nakasa Allah. Domin hannunka yana iya gutsurewa, yana iya ruɓewa, yana iya yin wasu abubuwa. To yanzu ba duk abin da aka ce irin su ɗaya, ma'ana na Allah ma zai iya haka kenan. To ta'ala Allahu amma yaqulu zalimuna uluwan kabira. Ba a siffanta Allah da irin waɗannan abubuwa, mu kiyaye. Kar kuma tunanin haka ya sa ka ce to tun da haka ne mai ta'wilin ma'anar hannu ɗin mu ce ƙarfi, ma'ana ran Annabi yana ƙarfin Allah, yana ainihin ikon Allah, a hannun ikon Allah yake. A'a, sai dai ka ce ɗin nan a hannun Allah yake. Za ka ce to tun da haka ne a ce Allah bai da hannu, sai ka ce a'a. Jimillar aqidar salaf ta tabbatar da cewa ka tabbatar wa da Allah abin da ya tabbatar wa da kanshi, ka ƙetare. Abin da ya ja muke irin waɗannan abubuwan, matsala ake samu. Wani ne zai zo ya kawo rikici, to in ya kawo rikicin nan dole a yi mishi raddi ko a mayar mai da martani shi kanshi, ko kuma shi a rabu da shi, amma a zo a gaya mutane haƙiƙanin gaskiyar fassara, sai kuma a tsoratar da su game da waccan muguwar fassara. Kamar mas'alar jilsatul istiraha misali da ake ta magana yau da kullum shekara aru aru, me ya ja aka tsawaita magana a kai? Jilsatul istiraha nan sadara ɗaya ce hadisin ta zai zo da shi. Kalma nawa ne? Annabi ya kasance yana zama fi witrin min salati, an ga Annabi ya zauna kaza, shi kenan fa. Menene hukuncin ta a sunna ce mustahabbiya, ma'ana kayi shine daidai, kar ka sake ka batta. To ba a ce za ka batta fa, sai a ce a sha Allah ya kiyaye, tsautsayi ya hauka, amma dai ba kai asarar sallar ka ba, kabli ba ta kama ka ba ko ba abi, amma dai ka yi asarar wani ɓangare na lada. Don haka ka cike wannan ɓangare na lada ka rinka yi, shi kenan abin da aka ce. Wasu da suka zo sai suka ce eh, su ma sun yadda haka abin yake, to amma sai da ya tsufa. To wannan sai da ya tsufa din to ƙarya ce. To amma wannan abu zai kawo rikici, ƙarya ne. Da yadda aka ce sunna ce mustahabbiya, in an yi tayi a sallah, in ba a yi ba ba za a ce sallah ta ɓaci ba, sai dai a ce mutum ya asarar lada. Yau ba kowa ya tsaya akan haka. Shin aka zo bayanin jilfatul istiraha ya wuce minti 5 ne? Bai wuce minti 5 ba. Hadisin ba yana na Bulugul Maram ba? To ya wuce sadara nawa ne? In aka zo kawai sharhi za a yi a fassara wa mutane tsantsar fassarar witri, ba ana nufin sallar witri ba, ga abin da ake nufi, kun ji kun ji cikin malaman fiqh, wane da wane ya ba da fatawa, wane da wane kuma bai bayar ba, ya dogara da kaza kaza ɗin nan, ga matsalar da ke ciki, shi kenan an gama. To amma sai wasu suka sha alwashin haɗa wakilta yan agaji a ce duk wanda aka a fitar da shi waje. Kaga dole ne sai an harba musu suna makamai na ainihin wato ilimi su babbake su baki ɗaya. Shi kenan haka al'amarin yake. Ina fatan jama'a sun gane wannan. To don haka al'amarin nan wallahi tallahi haka yake. Duk sa'an da aka ce yau Allah maɗaukacin sarki yana da hannu, kai ma da ka zo sai ka ce Allah yana da hannu, sai ka wuce, wa zai maka raddi? To sai ka ce a'a, a ce Allah bai da hannu, to sai a ce kai ka zama mu'attil, ka zama jahami, ka zama bajahami.
Don haka kar ka sake ka mutu ka tafi wutar jahannama. Jama'a musulmi, mun gane wannan da kyau ko? Wannan kenan. Da duk cire takalman kuka yi ne. An sha faɗa waɗannan maganganun, kashe malam. Sai da haka jama'ar musulmi su san wannan da kyau. Don haka a ƙarƙashin wannan maganar ne nake cewa babu shakka duk wanda bai son a yi mishi raddi, duk wanda bai son a yi fata-fata da shi, to in ya zo kan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in bai sani ba, kai ya murɗe ma'anar hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin jahilci, kar kuma ya akan son zuciya ya nuna cewa to an dai ce Allah Maɗaukakin sarki yana da hannu, ga shi har Annabi ya rantse da hannun, to Allah ya taimake mu, sai ka wuce, shi kenan. To amma in ka ce bai da hannu, to da ya ce biyadihi, ko ka ce yana da hannu iri na kaza, a ina ya kawo iri na kaza? Don haka kawai wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, ina rantsuwa da Allah wanda ran Muhammad ke hannun shi, la huwa ashaddu tafallutan min al-ibl fi uqaliha. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce Alqur'ani, na rantse muku da Allah, ya fi raƙumi suɓucewa daga hannun mai shi. Raƙumi in ka ɗau riƙe igiyar kai sassauci, in ya ƙwace shi da gudu, da wahala ka samo shi. Shi ne ainihin wato wajihul mushabaha da Annabi ya kamanta abin da raƙumi. Yadda raƙumi in ya suɓuce maka ya gudu, yana da wahalar ka iya samo shi. To yau in ka sake Qur'ani ka haddace ya sulluɓe maka, to lallai yana da wahala ka iya samo shi. To don haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja kunnanka, ya ce ku kula da alqur'anin nan. وروينا في صحيحيهما عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: مثل صاحب القرآن كمثل الإبل المعقلة. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce misalin Alaramma ko gangaren ko gwani wanda ya haddace Alqur'ani kamar misalin mutumin da ke da raƙumi ne ɗaurarre a hannun shi. In ahada alaiha amsakaha, in ya kula da wannan raƙumi ya iya riƙe raƙumin, raƙumin ya zaman shi tare da shi. Wa in atlaqaha, in ko ya saki wannan raƙumi, zahabat, sai raƙumin ya tafiya shi. Haka menene sakin Alqur'ani? Shine kin bin waɗannan shawarwari da muka gabatar jiya. Baka fahimce shi ba, ka haddace, zai iya watsewa da wuri. A'a, ka fahimce shi amma ka koma kana ta alfahari, ai ko mahaddacin Alqur'ani ne, ai ko mahaddacin Alqur'ani ne. Duk garin yawon banza da baɗaɗi da neman riya da sum'a, duk sai haddace ta sai ta watse. Salaf mutum zai haddace Qur'ani ba amma san ya haddace ba, su komai nasu taka tsantsan suke. Amma mu yanzu al'amarin irin ɗabi'ar ɗan kudu ta taso mana. Ɗabi'ar ɗan kudu shine ka ga mutum yana alfahari da ilimi. In mun ce ɗan kudu, ɗan kudancin Najeriya. Kawai da matsala ta kama sai ka ji mutum ya ce maka, "I am a lawyer by profession, ni lawyer ne, kai a hankali. I am a policeman, ni ɗan sanda ne. I am kaza, I am kaza, I am kaza, I am prince, ni yarima ne." Kawai sai ka ga ma'ana sai ya zama kana yawon alfahari da kai ka haddace Alqur'ani, ka haddace Alqur'ani, ka garin haka sai wannan alfahari da riya sai sha makance ka daga nazarin yadda za ka tsara haddar. Wata ran zuwa zuwa kan kasa sai a ji zero ne, ba komai a kanka. وروينا في كتاب أبو داود والترمذي عن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: عرضت علي أجور أمتي حتى القذاة يخرجها الرجل من المسجد، وعرضت علي ذنوب أمتي فلم أر ذنبا أعظم من سورة من القرآن أو آية أوتيها رجل ثم نسيها. Wannan ainihin sahabi Ibn Anas, sahabi Anas ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce an bujiro min, an nuna min irin ladaddaki da al'umma ta za su samu, har ɓar ƙazanta da mutum zai gani a masallaci ya fitar saboda ƙanƙanta wannan abin, amma girman ladanta Annabi ya ce sai da aka nuna mini. Wa uridat alayya dhunubu ummati, aka zo aka nuna min zunuban al'ummata, falam ara dhanban a'zama min suratin min alqur'ani aw ayatin utiyaha rajulun thumma nasiyaha. Aka kuma nuna min zunubai iri iri na al'ummata, zunubin kaza, zunubin kaza. Yace ban taɓa ganin laifi mai girman mahaddacin alqur'anin da ya haddace alqur'ani ko mahaddacin aya ɗaya da ya bari ta zube ba. Annabi ya ce ban ga laifin da ya kai wannan girma ba. To malam ya ce takallama Tirmidhi fihi, al-Imam Tirmidhi ya magana akan wannan hadisi. A ƙashin gaskiya saboda Allah wannan hadisi da'ifi ne, ba shi da inganci. Yana daga cikin ainihin wato hadisan da suke nuna hukuncin mutumin da ya haddace wani abu na Alqur'ani ya manta. To Wannan hadisin dai wannan da kaji mun gama karanta yanzu kan babu shakka bai inganta ba. Al-Imam Abu Dawud ya rawaito shi a lamba hadisi na 531, al-Imam Tirmidhi ma lamba hadisi na 2916, Ibn Khuzaimah 1200 da ainihin 96, baki ɗaya min tariqi Abdul Wahhab ibn al-Hakam al-Warraq al-Baghdadi. Shi wannan malami ya ce haddathana Abdul Majid ibn Abdul Aziz عن ابن جريج عن المطلب ابن حنطب عن انس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وذكره في أن wannan. وقال الترمذي، شي كانش الامام الترمذي da rawaito hadisin sai maki shi ya ce هذا حديث غريب، wannan hadisi ne mai rauni. Mun sha gaya muku in Tirmidhi ya ce هذا حديث غريب, a nan ya tashi daga fassara da malamai suka yi kalmar gharib cewa hadisin da ya zo ta hanya ɗaya. A inda yake gharibin ne shiru, yana nufin wannan hadisi ne da'ifi. In ko yana nufin ya kyautata hadisin mai hanya ɗaya ko ya inganta, sai ce haza hadisin hasanun gharibun ko haza hadisin sahihun gharibun. Ina fatan mun gane. Yanzu da yake gharibun ɗin nan ya shiru, to yana nufin kenan da'ifi. Don haka duk hadisin da yake maka haza hadisin gharibun ya shiru, sai ya kawo maka saboda kaza kaza. Sai ya ce la na'rifuhu illa min hadha alwajh, mu dai ba mu ainihin wato san wannan hadisi ba sai ta ainihin wannan fuska wadda ka ji mun kawo maka. Wa zakartu bihi Muhammad ibn Isma'il falam ya'rifhu. Wane mutum, kaji an taɓo saman bakon ilimin hadisi kenan. Yace kai sai da na je wurin malami na Muhammadu ɗan Isma'il muka tattauna akan wannan hadisi. Bukhari ya ce shi bai ma san hadisin ba ma gaba ɗaya. Wane mutum. Wastaghrabahu Imam al-Bukhari, shi ma zarraba da hadisin, ya ce wannan hadisi babu shakka mai rauni ne. Qala Muhammadu, sai shi Muhammadu Imam al-Bukhari kenan, Tirmidhi almajirin shi ne, har yana rubuta littafin in matsala ta kakare mai sai je su tattauna da babban malamin shi. Bayan ya ce da mugora wajen makinta shi. Kana ganin a ni tun da babban malami ne waye isa je in tambaye shi? Wane ne kai? Bayan Allah ya ce wa fawqa kulli bi ilmin alim, duk wanda ka gani yana da karatu a duniyar nan akwai wanda ya fi shi. Annabi Isa, Annabi Musa ne ya saka shi a cikin wahalar da ya sha ta neman ilimi? Ya yi magana ne yadda shi abin da yake nufi daban, amma sai Allah ya ji wannan irin maganar bai kamata ta fito daga bakin Annabi Musa ba. Wa'azi ya wa'azi, Annabi Musa yana ta wa'azi, can sai wani mai jin wa'azi ya ce Annabi Musa, a duniyar nan akwai wanda ya kai ka karatu kuwa? Annabi Musa ya ce ina, waye kai ni karatu, waye ya isa? Nan da nan Allah mai wahayi ya ce kai ɗinya, ya ce akwai wani bawa namu ma yana can a wani kwana, ba ma wanda ya san shi a duniya, ya ma fi ka karatu, ya san abin ma da baka sani ba. Nan da nan Annabi Musa bai yi fushi ba, Allah kuma ni ka tozarta ni Allah a'a. Shi Annabi Musa ta'awilin da ya ɗauka shine tun da wahayi ake mai, to don Allah menene ya fi wahayi gaskiyar ilimi? Babu. To tun da haka ne shi ko ya fi kowa, tun da ba a yi kowa wahayin sai shi a wannan lokaci. Kun ji dalilin shi. Amma abin da Allah yake so, duk inda aka kai aka komo ka ce wallahu alam, to sai Allah ya ji daɗi. Tunda ka ce kowa bai isa ba, amma sai ka ce amma Allah kam ya fi mu sani. Jama'a musulmi, mun gane wannan da kyau. Don haka ainihin sai ya zama wannan malamin Tirmidhi in ta kakare nan sai je malamin shi Bukhari ya ce kaza, malamin shi Bukhari ya ce kaza. Duk inda ka ji ya ce qala Muhammadu ko sa'altu Muhammadan ko dhahabtu ila Muhammadin li as'alahu an kaza an kaza an kaza, yana nufin Muhammadu dan Isma'il at-Tirmidhi. Wal Imam Muhammad dan Isma'il al-Bukhari ya ce qala Muhammad al-Bukhari, Muhammad al-Bukhari ya ce ولا أعرف للمطلب ابن عبد الله سماعا من أحد من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. إمام البخاري يقول تند نكي wannan mutum da yake mai suna al-Muttalib dan Abdullahi, ban taɓa sanin cewa ma yana da hadisin da ya taɓa ruwaitowa kai tsaye daga wurin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba, illa qawluhu haddathani man shahida khutbatan nabi sallallahu alaihi wa sallam. Sai dai kaɗai magana da na taɓa jin ya ce wadda na zan iya cewa na ji kishin kishin kamar ya ruwaito daga annabi ne, ya taɓa cewa wani wanda ya halarci huɗu ba annabi ya bani labari. To kaga a matsayin shi na tabi'i, in ya ce wani wanda ya halarci huɗu da annabi sallallahu alaihi wasallama ya bani labari, to in shi har shi Muhammadu ɗin shi al-Muttalib ɗin, in har mutumin kirki ne, to za a iya karɓa ko da bai bayyana sunan sahabin ba. Jama'a musulmi, mun gane wannan da kyau ko? Qala, sai ce wa sami'tu Abdullah ibn Abdurrahman yaqulu la na'rifu lil Muttalib sama'an min ahad min ashabin nabi sallallahu alaihi wa sallama. Yace na ji Ainihin malamina mai suna Abdullahi dan Abdurrahman yana cewa mu wannan al-Muttalib ɗin nan ba mu taɓa sanin cewa ya taɓa jin wata magana daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Qala Abdullahi dan Abdurrahman ɗin nan, malamin Tirmidhi, sai ya ce wa ankara Ali ibn al-Madini an yakuna al-Muttalib sami'a min Anas. Malamin Bukhari ma shi ma sai ya irin wannan magana, ya ce babu shakka al-Imamu Ali dan Abdullahi dan Madini ya ce abin kyama ne, ina mutum a ce ma shi wannan al-Muttalib ɗin nan ma ya taɓa jin hadisi daga ainihin wurin wannan sahabi Anas. Yanzu kun ga su wajen uku sun haɗu akan tabbatar da cewa wannan mutum ba da ainihin tabbacin cewa ya ji daga sahabban Annabi. Qultu, Salim ibn Eid al-Hilali, ɗaya daga cikin manyan malamai da suka rubuta littafi akan siffa azumin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, shine duk waɗannan maganganun da nake karantarwa shi yake ta haƙiƙi ne da ta'aliki da takhrijin hadisan littafin al-azkar yayi su, yasa Sahihu Kitab al-Azkar wa Da'ifuhu ya ware, amma shi ba warewa ya warewa irin yadda aka saba a ware wannan da ifi daban waɗannan, a'a, ya yi takhriji ne, yana bayyana hadisan da suka inganta da waɗanda ba su inganta ba. To a ƙasa yake wannan aikin. To shi ne shi ainihin wato Salim ibn Eid din ya ce wa huwa da'ifun kama qalu, babu shakka wannan hadisi mai rauni ne kamar yadda su malaman suka faɗi. Don haka kaji hadisin ra'ifi ne ko da'ifi ne ko ma dai za ka kira, bai inganta ba. Don haka ba za a yi hujja da wannan hadisi akan cewa laifi mafi girma shine wanda ya haddace Alqur'ani ya manta shi ba, don hadisin bai inganta ba. Malam ya sake biyo wani baya, ya biyo baya da wani, ya ce wa ruwina fi Sunan Abi Dawud wa Musnad ad-Darimi an Sa'ad ibn Ubada radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama qala: man qara'a al-Qur'ana thumma nasiyahu laqiya Allah ta'ala yawm al-qiyamati ajzama. Yace manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce man qara'a al-Qur'ana, wanda ya karanta Al-Qur'ani ya haddace shi, thumma nasiyahu, sannan ya manta shi, laqiya Allah ta'ala yawmal qiyamati azban, zai haɗu da Allah madaukakin sarki ranar alkiyama yana da ciwo na abin nan ajzan. Asali ba kuturta ita ce ajzan ba, duk da mu nan muna haɗewa ko sai mu ce kuturta. Asalin kuturta ita ce wannan da za ta dadda ko hannunka kuma ruwa ya rinka fita na kuturtar. To amma ajzan ma'ana wanda yake kuturu ne, duk gashi hannayen sun daddatse sun bushe. To aka ce duk wanda ya haddace ya bari ya watse haka zai tashi a kiyama. To amma fa shi ma hadisin dai gashi ya je mu ji abubuwan da su manyan malamai ainihin suka yi magana a kai. Shi ma dai malam ya ce ba wannan hadisi mai rauni ne. Al-Imam Abu Dawud ya fitar da shi lamba hadisi na 1474, ya ce haddathana Muhammad bin al-Ala أخبرنا ابن إدريس عن زيد بن أبي زياد عن عيسى بن فائد عن سعد بن عبادة قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وذكره. قلت ni Salim ibn Eid al-Hilali mai littafi sai na ce wa hadha isnadun da'ifun, wannan isnadi ne mai rauni, fihi salatu ilal, yana da tangarɗa guda uku, yana da tangarɗa guda uku. Al'ula, ta farko, Yazid ibn Abi Ziyad wa huwa Abu Abdurrahman al-Hashimi maulahum da'ifun. Yazid ɗin nan da kaji a cikin hadisin nan dan Abi Ziyad, wato wanda aka fi sani da baban Abdurrahman, Bahashimi, wanda yake ya zama Hashimi ne saboda wala'in da ke tsakanin su, soyayya, taimakawa ko ya musulunta hannunsu ko makamantan haka, ya ce to mai rauni ne. Me yasa to ya ce mai rauni ne? Sai ce tagayyara fi kibarihi, ya ainihin samu canzawar ƙwaƙwalwa a lokacin ainihin da ya manyanta. Kun san wani in ya manyanta sai ya ruɗe, abin da ya haddace sai zan baya iya kawo shi. Don haka fasara ya talaqalu, sai ya zama ana mishi talqini, ga shi mahaddaci ne, ya bar hadda ta lalace ko kuma tsufa ya zo ya same shi. To duk abin da ya gashi ya haddace a da, in wani ya zo ya makana mai wani abu saɓanin haka kuma sai ya karɓa. To kun ga yanzu za a kasa gane shin abin da ya haddace ne yake faɗi ko abin da wani ya ainihin makana mishi ko abin da wani ya aza mishi a baka. Asaniya, tangarɗa ta biyu, jahalatu Isa ibn Fa'id, kasancewa Isa ɗan Fa'id ɗin nan ba a san shi ba. Asalisa, ta uku, al-inqita'u bayna Isa ibn Fa'id wa Sa'ad ibn Ubada, fa inna Isa lam yasma' min Sa'ad wa la adrakahu.
Yace tangarɗa ta uku ita ce an samu gibi tsakanin Isa ɗan Fa'id da kuma Sa'ad ɗan Abu Waqqas, domin shi Isa ɗin nan bai taɓa jin hadisi daga Sa'ad ɗan Ubada ba, bai ma riske shi ba, ba ma zamani ɗaya ba, wannan ya mutu sannan aka zo aka haifi wannan daga baya, kuma sai zai ce daga wani. To kun ga tangarɗa ta faru. ولهذا أشار ابن عبد البر كما في التهذيب. Saboda haka ne ainihin wato Ibnu Abdul Barri yayi ishara ainihin a cikin kamar yadda magana ta zo a cikin littafin Tahzibu Tahdhib na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani a cikin mujalladi na 8 shafi na 227. To shine dai malam ya ta takhriji wanda yake a takaicen takaitawa dai ga abubuwan da yake tunda ƙasar na ɗauka, bari mu karance su, jumloli ƙwaya uku ne suka rage. Sai ce wa yu'ayyiduhu anna Shu'bata rawahu an Yazid ibn Abi Ziyad an Isa an rajulin an Sa'ad ibn Ubada bihi. Abin da zai karfafi cewa lallai wannan hadisin shi ainihin wato wane ne Isa ɗin nan wato bai ji daga kai tsaye daga Sa'ad dan Ubada ba. Shu'ba ya ruwaito wannan hadisin ta wata hanyar, sai aka ji shi Isa ɗin nan ya ce daga wani mutum, sannan wani mutum din kuma daga ainihin shi Sa'ad. Kaga yadda malaman hadisi suke zuba yarfansu a cikin kogin ilimi ko? Ma'ana duk inda ka biyo sai sun kama ka. A can da ya zo sai ya ce daga wane, sai suka ce tarihi ya nuna ba ku zamani ɗaya ba. Ya aka kana rayuwa a yanzu shekarar ka 25 misali, ka zo ka ce mana Sardauna ya ce kaza, ya aka yi? To gwamma ma wannan mai yiwa kai ka iya cewa to ai ya ji ta rediyo ne. Jama'a mun gano? To amma a irin waɗancan zamuna yanzu misali sai ka zo ka ce Shehu Usman ya ce da kai kaza. Jama'a mun gane wannan da kyau? To da aka biyo ta wata hanya sai aka samu ab ya yi ishara ga malamin shi amma bai faɗi ba, ya ce daga wani mutum, to waye? To nan kuma sai a ce an ki karɓar wannan isnadin ne saboda jahala, ba a san ko waye da aka ɓoye ba, nagari ne ko na banza ne, a fito a bayyana shi. Yace akhrajahu Ahmad, al-Imam Ahmad ya fitar da wannan hanyar ta Shu'ba mujalladi na 5 shafi na 284, wa Darimi da Darimi a cikin mujalladi juz'i na 2 shafi na 427, wa Ibn Nasr da al-Imam Ibn Nasr al-Marwazi fi Qiyam al-Layl a cikin littafin shi mai suna Qiyam al-Layl ainihin wato shafi na 74, wa tabahu Khalid wa huwa ibn Abdullah at-Tahan inda Ahmada. Yace an samu shi wancan mai riwaya yana da mutaba'a, wato Shu'ba akwai wanda ya biyo shi akan wannan riwaya, shine Khalid dan Abdullahi at-Tahan a cikin riwayar Imam Ahmad mujalladi na 5 shafi na 285. Fa zakara rajul, sai ya bayyana ainihin wannan mutum wanda yake baina Isa wa Sa'ad, wanda shi wannan mutum ya zo tsakanin Isa da Sa'ad. To a zahiri a nan tun da ya bayyana, kun ga a nan ba inqita'i ba jahala kenan ko? To sai a ce to me yasa kenan aka ki karɓe? Sai a ce an ce illolin uku ne, wannan guda ɗaya dan ta gyaru. Misali a ce an yi damba da kai sai aka make ka aka yi maka naushi, da aka yi maka kutufo haƙora uku suka fita, sai aka ce ai ya zama wawulo. Sai wani ya ce a ai da ganin je an sa mai haƙori ɗaya, sai a ce to sauran wuri biyu fafaran da fa har yanzu dai yana nan a me, yana nan a wawulan shi. To haka misalin mas'alar ta faru. Allah ya kiyaye. Don haka a taƙaice gaskiya saboda Allah ban san wata aya ta Alƙur'ani ko ingantaccen hadisi da ke hukunta wanda ya haddace Alƙur'ani ya bar shi da gangan ya sakaci ba. Ban san abin da ya inganta ba. Akwai ayar Suratu Taha suna hujja da ita, fa kadhalika atatka ayatuna fanasitaha fa kadhalika al-yawma tunsa. Wannan aya abin da a zahirin take cewa haka ayoyi suka zo maka, haka ainihin kamanta su, to haka yau kai ma za a manta da kai. To a ƙarƙashin wannan fassarar da suke sai suke cewa duk wanda ya haddace wani abu na Alƙur'ani ya bari ya zube, to lallai kam za a tashe shi ranar alƙiyama a'ama makaho. To sai ce Ubangiji rabbi lima hashartani a'ama, ya Allah ya akai kuma ka tashe ni ina makaho? Sai wai Allah ya ce ai kaza kaza. Gaskiya ba wannan ne ma'ana ayar ba. Kalmar nisyanu tana ɗaukan ma'ana biyu. Kalma ta ɗaya, ma'ana ta ɗaya mantuwa, ma'ana ta biyu bari. Wa kadhalika atatka ayatuna, haka ayoyin da suka zo maka, wa'azozi aka nuna maka kaza, aka nuna maka kaza, sai ka ki. To haka kuma yau tunsa, haka kai ma za a barka, kamar yadda ka bar ayoyinmu haka kai ma za a barka a cikin wuta. In ba haka ba misali Allah yana mantuwa ne? Ma'ana za ana nufin yanzu Allah ya saka shi a wuta ya manta da shi, sai dai kamar Hausan masu Hausa da suke cewa. To in aka dawo a ƙarƙashin wannan fassara Hausa, ai ba mantuwa ba ce kenan, ba manta da shi aka yi a wutar ba, an yi watsi da shi ne. To don haka ma'anar ayar insha Allah.
Haka ayoyin mu suka zo maka kai watsi da su, haka kai ma za mu watsi da kai mu bakka a cikin wuta. Na wa man a'rada an zikri, wanda ya kau da kai an zikiri daga ainihin ambato na ko littafi na ko qur'ani na. To duk ai suna fassarawa ne akan i'rabin shine kayi sakaci har ya zubi, don haka sai su ce to shikenan kaza kaza. Gaskiya wannan ba ingantacciyar fassara ba ce. Allah ya shiryar da mu. Can gaba kuma sai Nawawi ya ce faslun, ga wani faslun, yukrahu an yaqula nasitu ayata kaza aw surata kaza, bal yaqulu unsituha aw usqituha. Yace an karhanta wa mutum, an hana mutum ya rinka cewa na manta aya kaza ko sura kaza, sai dai ce an mantar da ni ko kuma an faɗan min da ita. To a nan waye ya mantar da kai, Allah ko kwa shedan? A'a, to Allah ne ya mantar da kai. Me yasa? Saboda hadisai da za mu zo mu samu a gaba, ga kuma ayoyi na Alqur'ani wanda Allah yake cewa sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allahu, za mu karantar da kai karatu yadda ba za ka manta ba sai abin da Allah ya so. Ashe Allah na iya sa maka mantuwa ka manta ainihin abu na Alqur'ani. To duk sanda ka manta din, kar ka sake ka ce ka manta, sai ka ce an mantar da ni, wato Allah ya mantar da ni. Jama'a mun gane wannan da kyau? Allah madaukakin sarki ya shirya da mu. Akwai nau'in munanan abubuwa waɗanda su kan zaka iya cewa Allah ya mantar, shedan ya mantar da ni kaza, kamar da Annabi Musa ya ce ainihin wato menene, wa ma ansanihu illa shaytan an azkurahu. To wannan magana ko ta zanta Annabi Musa ko ta yaron shi, kaga dai ya danganta mantuwa zuwa ga ainihin shaytan. To akwai munanan abubuwa irin waɗannan da za a iya danganta su zuwa ga shaidan saboda a girmama Allah madaukakin sarki. Amma in ba haka ba, asalin al'amari duk ai a hannun Allah yake. Imam Nawawi ya ce ruwina fi sahihai al-Bukhari wa Muslim an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama la yaqulu ahadukum nasitu ayata kaza wa kaza bal huwa nusiya. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce kar ɗaya daga cikin ku ya ce na manta aya kaza da kaza, sai dai ya ce an mantashe shi. Wa fi riwayati sahihaini aidan, a cikin riwaya Bukhari da Muslim har yau, bi sama li ahadikum an yaqula. Manzo Allah ya ce Allah wadarai tir ɗaya daga cikin ku ya ce nasitu ayata kaita wa kaita, aya kaza kaza da kaza na manta ta. Annabi ya ce Allah wadaran wannan magana ba ta da daɗi. Bal huwa nusiya, nusiya, sai dai mutum ya ce an mantashe shi, sai ka ce an mantar da ni aya kaza ko sura kaza. وروينا في صحيحيهما عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم سمع رجلا يقول يقرأ. وترى عائشة تتي من الله يجي mutum yana kira'a yana karanta Alqur'ani, فقال manzo Allah ya ce rahimahullah, Allah ya ji kanwa ne, gashi fa da ran shi. Ashe irin addu'an nan da muka ji iyaye da kakanni tsofaffi su ne, ashe babu laifi kenan. Haka su da zai ji an ce oh Allah ya ji kanwa na ba dan ya mutu ba, kaza kaza kaza. To manzo Allah ya ce Allah ya ji kanwa ne, laqad azkarani ayatan, haqiqa wana ɗin nan ya tuna min wata aya, kuntu asqattuha, wadda yake da ainihin wato an fadar min da ita. Wa fi riwayatin fi sahihi, a cikin wata riwaya wadda ainihin wato ta zo a cikin Bukhari, kuntu unsituha, wato an mantashe ni ita. Jama'a musulmi mun gane wannan da kyau? To waɗannan kaɗan daga ainihin wato amsoshin matsaloli kenan akan mantuwa. Don haka ka tsare harshenka daga ainihin wato cewa ka manta aya kaza ko sura kaza, sai dai ka ce an mantashe ka. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Dangane da ladubba na magana da sauransu, ku samu littafin Riyadus Salihina da littafin Al'adab Mufrad da kuma littafin ainihin ingantaccen shi Sahihul Adab Mufrad da Da'ifin Adab Mufrad. Za ku samu bayanai dalla dalla akan ladubban magana, a ce karkace kaza, karkace kaza, ana koya maka ladabi domin ladabi shine ilimi. Jama'a mun gane wannan da kyau? Allah ya taimake mu. Za mu ci gaba da karatun littafin As-Sarimul Battar fi Tasaddi lis-Saharatil Ashrar, takobi mai kaifi game da tunkaran masharranta bokaye. Kaifa yahdithu sihirul junun? Malam ya ce shi wannan irin asiri da ake don a haukatar da mutum, ta yaya abun yake farawa ne? Malam ya ce yaqumul jinniyul muwakkalu bisihri bid-dukhul fi ash-shakhs al-mashhuri wa tamarkuz fi mukhihi kama kallafahu as-sahiru. Shi wannan aljani da boka ya wakilta shi akan ya je ya idar da saƙon sihiri a cikin jikin wani, shi aljanin yakan tsayu Ya samu damar shiga cikin wannan mutumi wanda aka nufa da sihirin. Wattamarkuzi, kuma ya samu dandali ya kafa ko ya kafa daba fi mukhi, a cikin ɓargon shi. Ina son ku kiyaye abubuwan ilimi. A can an ce aljanin zai shiga dai kawai, to amma nan abin da ya shafi nau'in asiri na hauka ko nau'in asiri na sihirin marab za mu zo mu samu. Wannan aljanin ba wai jikin kaɗai, a'a, ɓargon yake zuwa ya zauna, domin ɓargon nan naka da ka gani to kamar wata tasha ce ta ainihin wato tarho ko tashar NEPA. Za ka ga wayoyi cikus a wurin ko kowace waya kuma shi ma'aikacin Nitel ɗin nan ya san wannan waya in an tsige ta layi kaza zai tsaya, wannan waya in an jona ta layi kaza zai ci gaba da aiki. Ma'aikacin NEPA nan duk yadda wayoyin nan suka taho da yawa, shi ya san inda kowace ta yi ko. To haka cikin ɓargonka akwai wasu ainihin wato sinadarai waɗanda waɗannan sinadaran da zaran an nakasa kaza, to shi kenan sai ka samu kanka a halin ƙuncin damuwa ko a halin ɓacin rai, ko da an taɓa kaza sai ka samu kanka a halin bacci, ko ka samu kanka a halin ka tashi kai ta doke-doke ko makamantan haka. To shine sai shi aljanin irin wannan sai ya je ya shiga cikin ɓargo na shi wanda ake nufi da sihirin, kamar da yadda bokan nan ya kallafa mishi ya tursafa mai ya je yayi. Thumma yaqumu bid-daqti ala khalayal mukhi al-khassati bit-tafkiri wat-tadhakkuri. Sannan sai shi wannan aljani ya tsayu yayi ta ainihin wato buge-buge ko ya ta ingiza wannan ɓangare na ɓargon wanda musamman yana da alaƙa da tunani da kuma ainihin iya riƙe abu. To sai shi aljanin sai a sa shi ya rinka taɓa wannan abu. Kamar misali a ce zauna a nan, rinka taɓa na'ura kaza nan haka, duk sanda ka taɓa to su mutanen waje kamar hon na babur ko na mota ko makamantan haka, a ce duk sanda ka taɓa wani abu zai biyo can baya ya ɗi ko bayan ko makamantan haka ko. To haka sai a sa shi rinka taɓa wannan wurin daga ɓangaren ɓargon jikin shi. In ka taɓa wannan ainihin abin zai lalata mishi tunani, zai rikita mai duk abin da ya haddace. Aw bitasarrufi fiha bi umurin ya'lamuha Allah, ko kuma shi bokan ya sa aljanin ya rinka taɓa waɗannan ɓangarori na ɓargo waɗanda zai sa ya rinka yin wasu al'amura waɗanda Allah kaɗai ya san su. A ce rinka taɓa ɓangaren ɓargon nan, zaka ji yana ta ashariya, yana ta doke-doke, yana zage-zage, zai haukace. Abin da za a sa shi ya rinka yi kenan. Shi yasa wani lokacin sai ka ga haukan ya ɗan lafa, wani lokacin ya taso, wani lokacin ya kaza, haka dai hawa da sauka gwargwadon yadda yake. Inda zalika tazharul a'rab, to a wannan lokaci da aljanin yake taɓa irin waɗannan ɓangarori na jikin shi, to waɗancan alamomi da muka yo a baya cewa ko dai ka gan shi yana ta yawo, yana ta watan gariya, ko ga yana ta tunane tunane, ko ga idanuwan shi sun kafe, ko ka ga ya kasa zama wuri ɗaya, ko ka ga ya kasa tsayuwa akan aiki ɗaya, ko ka ga bai damu da irin mummunan shigar da ya ba, ko kuma ka ga cewa ma ya kama hanya ya tafiya shi, shi ma bai san inda zai je ba. Wani lokacin ma har ka gan shi yana ainihin kwanciya a wuraren da ba su dace ba. To duk waɗannan ainihin abubuwan ne za su zo su bayyana alal insanil mashhur, ga shi mutumin da aka yi wa sihirin. Jama'ar musulmi, kun ji kaɗan daga irin abubuwan yadda suke faruwa. Allah ya tsare mu. Ilaju sihiril junun. Yanzu ka gama jin cuta ko? To Wahid Bali ba zai ce to tunda ɗanka ya haukace a tafi wurin boka ai larura. A Wahid Bali a'udhu billahi baya yin haka. Ma'ana sai ce maka yanzu ga ilaju sihiril junun, ga maganin wannan irin ainihin cuta hauka wanda yake hauka ne ya faru ta hanyar aljani ko ta hanyar sihiri. Ya ake maganin shi? Yace awwalan, abu na farko, taqra'u alaihi ruqyatan allati dhakartuha anifan. Sai ka karanta mishi ainihin ruqyan nan wadda muka ambata a can baya, waɗannan dogayen ayoyi da surori daban-daban, sai ka karanta mishi kamar yadda za mu zo mu ji nan gaba zai faɗi. Ba fa lallai ba ne sai waɗannan, a'a, kai ma in ka ga baka iya ɗibo wasu na alqur'ani sai ka je ka yi. Saniyan, na biyu, idza suri'a, idan shi wannan aya mutum ya faɗi ya sume, ta ta'amal ma'ahu kama bakartu anifan, to sai kai mu'amala da shi, kai hudda da shi kamar yadda ainihin wato na ambata maka a ɗazu ɗin, kamar don shi yana cewa ɗazu tun da a lokaci guda ya zauna ya rubuce rubuce, don haka shi zai ce ɗazu, mu kuma sai mu ce ran nan ko watannin baya ko shekarun baya, gwargwadon yadda karatun yake, tunda ya ambaci waɗannan abubuwa tun wajen kasusuwan mana 30 da wani abu, 38, 39, yanzu ga shi ana ƙasar na 55, ka ga maganar da nisa. Yace kama audahtu fi ilajil massi fi kitabil wiqaya, kamar yadda ne bayani karara Game da ainihin wato mas'ala ta ciwon ainihin aljani, shine aljani ya shiga jikin mutum, a cikin littafin ainihin wiqaya ce to na yi bayani dalla dalla, sai ka duba littafin Wiqayatul Insani min Aljinni wa Shaitan, shafi na 79 zuwa shafi na 93. To ka ji wannan abu na biyu kenan. Salisan, abu na uku, idza lam yusra, in ka gama karanta mishi waɗannan surori ko ayoyi ko makamantansu, in bai faɗi ya suma ba, tukarriru ruqyata thalatha marratin, sai ka sake maimaita mishi wannan ruqya so uku. Jama'a, mun gane wannan? To shin so uku ana nufin duk da wadda kai? Eh, wannan ita ce magana da take daidai insha Allah. Tunda kayi ɗaya sai bai faɗi ya suma ba, sai ka sake yi, sai ka sake, kayi uku kenan. Aw aksara, ko fiye da haka. Fa in lam yusra, in duk da haka an yi da yawa, so uku ko fiye da uku, bai faɗi ya suma ba, tusajjilu, malam sai ce tusajjilu lahu hadhihi as-suwari, tusajjilu lahu hadhihi suwara ala ashrita, sai ka je sai ka ɗaukan mishi waɗannan surori ga su a cikin kaset kaset. Wa yastami'u laha kulla yawmin marrataini, kowace rana ana buƙatar ya ji waɗannan jeren giyar kaset so biyu, aw salasan, ko so uku, li muddati shahrin kamil, gwargwadon tsawon wata guda. Kasusuwan guda huɗu ne, guda uku daga cikin kasusuwan duk 90 ne, ɗaya kuma 45. Wato kaga wajen awa nawa kenan? Awa ɗaya da rabi rabi so uku, kaga awa 4 da rabi ko? To sannan kuma ga minti 45, kaga awa nawa? Awa 5 da kwata zai yana saurare kullum. Ya saurara, a sa mai da safe, a sa da daddare, ko a sa da safe, a sa da rana, a sa da daddare. To abin da muke cewa shine yi amfani da waɗannan kasusuwa da ake cewa ka yi kaza, kai mara lafiya da kai ɗan uwan mara lafiya ko matan mara lafiya, ana cewa ka yi waɗannan abubuwan ne don ka samu ƙarfi a kan ainihin wato Allah Maɗaukakin sarki ya karya aljanin nan, ko kuma ainihin ya karya asirin nan ko makamantan haka. Kamar likita in ya zo ya duba ka, sai maka allura, yanzu sai baka wasu ƙwayoyin magunguna ka sha. Ma'ana wannan ƙwayoyin magunguna su ne in alluran nan lokacin ta ya ƙare, to su kuma ƙwayoyin magunguna sai su karɓa, sai su tara gaba. Don haka in aka ce ka sha da safe, ka sha da rana, ka sha da daddare, in ka sha na safe zuwa rana aikin shi ya tsaya, sai kuma na rana sai ka sha, sai ya ɗauka. Zuwa yamma kuma aikin na yamman zai tsaya, sai wani ya ɗauka, to har sai zama an yi raga-raga da cutar. Na faɗi wannan ne saboda so da dama mutane in suka zo kawai so suke da mutum ya zo kai mai karatu, in ba abin da ya faru irin wannan, sai ka ji mutum yana cewa to an cire aljanin malam. A'a, ai aljani Allah ke cire shi. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Kamar likita ne ya zo yanzu, inda halin a ce kurji ne, yanzu nan za a yanka a matse shi. In ba haka ba fa, sai ce ga wasu magunguna ka je ka sha, kurjin zai baje ko kuma zai ruwa, sai a matse. To sai ka je baka sha ba, ina ma'ana zuwan ka asibitin? Babu wata ma'ana, tunda ai ganin likita da ake cewa na je na ga likita, kana nufin ka je ka ga kurukurun idon ka da shi? A'a, kana nufin ka je ya duba ka, ya baka shawarwari, sai baka bi shawara ba, ka kai wahala kenan. Saboda haka mutane su kiyaye wannan. Waɗannan kasusuwa da za a saurara kullum sau biyu ko sau uku, da muddati shaharin kamilin, gwargwadon tsawon watanni 3 cikakku. Wahiya, su ne ayatul ruqya, ayoyi na ruqya. Na wata ɗaya, na'am, tsawon wata ɗaya. Gashi ainihin wato a ƙasa ya ce al-mazkura bi hadha kitab, waɗanda aka an ambaci waɗannan ayoyi a wannan littafi. Malai ya ce wala yushtaratu at-taqayyud bi hadhihi ruqya, ba a sharɗanta cewa dole sai dai a tsaya akan wannan ruqyar ba. Wala ba'sa bi idafati ayatin aw suwaran ukhra munasiba, babu laifi ainihin wato a ɗibo wasu ayoyi ko wasu surori waɗanda suka dace sai a haɗa da su. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? To ayatu ar-ruqya, wannan kalma ta zo dai a rashin sa'a, mutanen Najeriya galibi har yanzu sun kasa iya faɗanta daidai. Galibi sai ka ji mutum ya ce ai an yi raqiya ko an yi ruqiyya, ruqiyya, an yi ruqiyya. To kana cewa an hau sama ne fa, ruqiyya an hau sama. Ruqya ake cewa, ita ce addu'a ko tawaida. Al-Baqara, sannan za a sa suratul Baqara, Hud, Al-Hijr, As-Saffat, Qaf, Ar-Rahman, Al-Mulk, Al-Jinn, Al-A'la, Az-Zalzala, Al-Humaza, Al-Kafirun, Al-Falaq, An-Nas. Waɗannan su ne jeren surorin da za a zuba a cikin ƙasar ɗin nan ya saurara. Ma'a mulahazati anna al-marida sayash'uru bi dhiqin shadidin inda sama'ihi li hadhihi suwar, tare da cewa a tsaya a lura fa da kyau, wannan mara lafiyan yana sauraron kasusuwan nan zai rinka jin wani kunci a cikin ƙirjin shi yayin da yake saurare. Jama'a, mun gane?
Wa rubama suri'a, ta iya yiwa ma ya faɗi ya suma. Shi yasa kullum muke ba da shawara, in dai za a sanya mutum irin waɗannan kasusuwan, to ya zama akwai wani da yake zaune kusa da shi yana kula da shi. Ba dan haka ba, ba dan kuma ba, sai dan in matsala ta taso mishi a wannan lokacin, yana cikin jin wahala akan wannan karatu da yake ji. Kamar yaro ne in bai son magani yana da ɗaci ana danna mishi, shin inda za a bar shi ya sha da kanshi zai iya? To shi ma wannan in kuka zaunar da shi zaka ji yana sha'awar yana so, amma da abu yayi nisa sai ka ga shi ma ya fara. To wani sai ɗau rediyon ya maka da ƙasa, wani sai ya kashe. Don haka sai a zaunar da shi. In mahaukaci ne turo ana tsoron kar ya biyo baya daddaki mutane, sai a samu a ɗaure shi bam, shikenan sai a kunna rediyon. Misali a ce a samu rediyo mai auto reverse wanda in ya kai ɓangaren farko ya dawo ɓangare na biyu da kanshi, ya gama a sake sa wannan haka. To su dai Turawa a ƙasashen Amerika da sauransu da suka gano matsalar nan, sai suka ɗibi ainihin irin waɗannan surori da ayoyi da makamantan, sai suka computerizing nasu, suka zuba ba su a cikin na'urar kwamfuta mai ƙwaƙwalwa. Shikenan sai zama kawai sai a yi computerizing ɗakin gaba ɗaya, sai a jefa mahaukaci a ciki, a zo a kulle ƙofofin ɗakin. Shikenan da kanshi in ya warke ko ya buɗe ya fito, ko kuma ya ta cewa jama'a na watsake ko lafiya kaza kaza, a fito da shi. Eh, tun da dama galibi yunwa da sauransu ba su cika damun shi ba. To shine lokaci zuwa lokaci ana kawo mishi abinci, ana kula da shi, wanka kuma, amma yana ɗakin yana ta saurare. Ya gama buge-bugen shi kakaf, an sa su fiku dama da hagu, sama da ƙasa, gefe da gefe, duka gashi nan ko ina ayoyin Alƙur'ani yake ta ji ana ta karantawa. Allah ya taimake mu. Yace wa rubama suri'a fi khilal hadhihi al-mudda wa nataqa alayhi al-jinni. Me yiwa zai iya faɗuwa ainihin wato a tsakankanin wannan tazarar ta wata guda da aka ce rinka sauraron ƙasar ɗin nan, ta iya yiwuwa ya faɗi ya suma kuma aljani ya magana a bakin shi. Wa rubama zada al-alamu li muddati 15 yawma, ta iya yiwuwa tsawon kuma tazarar ainihin wato wannan lokaci da zai yana samun maganin, yana sauraron karatun Alkur'anin, ta iya yiwuwa ma cuta a tsawon kwanaki 15 sai a ji ta ƙaru. So da dama haka na faruwa, sai a zo da mara lafiya, sai a tafi a je a sa mai ƙasar, sai a ce an ji cutar ta ƙaru. To a ƙashin gaskiya in dai har ka ji cutar ta ƙaru to alheri ne, domin alama ce akan cewa aljanin yana azabtuwa. To in azaba ta azaba sai rinka rama a jikin mara lafiya, in azaba ta azaba sai rinka rama a jikin mara lafiya. To alama ce akan cewa to ko kuma ku matsa ku hura wuta akan ya ta saurare din. To yana ƙara saurare, in abin aljanin ya ji ya gallabai, to shikenan sai ya fita ya bashi wuri, ya ce yayi iya da wannan masifa. Sun hada'a, ya ce to daga bayan kwana 15 ɗin nan in an ga abin ya yi tsanani to sai dai a ci gaba da sa karatun. To daga nan kuma sai ka ga abin ya fara lafawa tadrijiyan, a hankali a hankali, ila nihayati shahri, har zuwa ƙarshen wannan wata, yasiru tabi'iyan, sai ya zan ainihin wato ya koma a ɗabi'ance yadda aka san shi, lafiyar shi ta dawo garas. Inda zalika taqra alaihi ruqya litasabbuti faqat. Yanzu ko da ya warke din, to sai kuma ka sake karanta mishi ayoyin ruqya ɗin nan dan ka tabbatar da cewa lallai abin ya warke sarai, ba wai matsala bace. Rabi'an, na huɗu, la ya'khudhu al-marid fi asna'i al-ilaj al-hubub al-muhaddi'a li'annaha tufsiduhu. A yayin da ake wa mara lafiyan nan waɗannan magunguna na ruqya, to kada ya sake ya rinka shan magunguna na ƙwayoyi na bature ko kuma na tsimi ko na jikawa ko makamantan haka, domin shan waɗannan magungunan za su iya lalata kuma wannan harkar maganin da ake mishi. Jama'a mun gane wannan da kyau? Misali, wannan irin zafin da raɗaɗi da zai ce yana ji da ciwon kai, wani lokacin matar ka kai mata ruƙuya tana fama da aljani, sai da zai ta ce tana fama da ciwon kai ne azaba, kaka ce aje a siyo kafino, aje a siyo fingo, aje a siyo panadol. A'a, rabu da ita. Me maganin wannan ciwon kai shine a ƙara sa ƙasar ɗin. Wani sai ji kanshi kamar zai bindiga ya fashe, to a ƙara ingizawa, a ƙara sawa, a ƙara ƙure volume ɗin, ƙara tana yawa, sai ka ji shi kanshi ya zo ya fara ihu. To daga ihun nan abu ya abu ɗayan abu biyu zai bayyana, ko dai nan take faɗuwar ras aljanin nan sai ka ji yana haki ya daku, Qur'ani ya hora shi, ko kuma sai ka ji ainihin fit ya fice, ya fice ya ba da wuri, shikenan sai ga kuma mai ihun nan ya zo ya daina, sai ga ya natsu yana waje dama da hagu, a ce me yasa kake ihu kaza kaza kaza. To ya kamata a lura da wannan. To na daga nasihar da zan yi ita ce mafi haɗari ma fiye da ka bashi ƙwayoyin magunguna shine kai mai allura. Duk mutumin da aka san yana da matsala asiri ko aljani, to duk larurar da ta kama shi, in ma ya zalla budda har sai an koma maganin asibiti, wanda ni ban goyi baya ba, duk sanda aka samu mutum matsalar shi ta aljani ne aka gano haka, To duk abin da ya kukan yana mai ciwo, to kwakwalwar ku ta fara komawa akan larurar can tashi. Misali, an san cewa aljanu na yawan zuban mata da ciki, aljanu na yawan zuban mata da ciki. Yau sai ta waye gari ta ce kafarta ta dama ta kage, ta ki tafiya. Kar ku ce to wannan kan ba aikin masu ruƙuya ba ne, a wannan a tafi wurin likita. A'a, kar ku je, sai a koma wurin malam mai ruƙuya ɗin nan, sai sake mata karatu, yadda idan ya karatun daga nan ne za a iya tabbatar da cewa shin aljanin nan ne ko ciwon kafa ne na ɗabi'a. Daga nan sai a tafi wurin likita. To in har an taurare an tafi wurin likita din da kuskure ko da gangan, kar ku sake likita ya yi allura ga duk mara lafiyan da yake fama da aljani. Kar ku sake, domin wannan yana jawo mishi shanyewar gabar, saboda ta iya yiwa a tsira allurar za a yi mishi, a tsira allura aljanin saboda neman masifa, sai kawo nashi jikin saitin inda ba a tsira ɗin nan, sai a huda har da shi. To sai zo ya ƙara wa mara lafiyan azaba. Ran da aka zo magana da shi sai ce ba nan kuka danne ni kuka tsira min allura ba? Ai kun yi min allura, ai kun ji min ciwo, har yanzu dan gashi nake, kaza kaza kaza, saboda tsogalar fitina. Shi yasa kaga dokin ƙofa da makamantansu, sai aljani sai zo zauna a dokin ƙofa. Dokin ƙofar ka ne, ƙofar ka ta ina za ka wuce ta nan, da ka wuce ka taka shi sai ya shige ka, sai ya ce an taka shi ne, dan me aka taka shi? Ma'ana ka dai san yadda yara ke neman faɗa. Ana sai da manja gidansu ko magi ko kalanzir, sai ya zo sai ya sa kafar shi haka, sai ya tokare ƙofar gidan. Wani ya zo siyan kalanzir wurin uwar shi, sai ya ce ba hanya. In aka dake shi kuma sai ya shigo gida, ai ga wani ya zo siyan kalanzir ya zo ya dake ni. Misali, kun gane matsalar? To haka aljanun nan suna da neman ainihin rikici, sai su zo su cutar da kai ko su sakaci inda zaka cutar da su baka sani ba, sai su koma sai an yi musu kaza ne. Jama'a, mun gane wannan? A halin kuma su suka jawo kansu. To in irin haka ta faru, yana da matuƙar kuskure a ce aje a yi alluran nan. Abu na biyu kuma, ta iya yiwuwa shi aljanin nan ya gafala daga abin da za a yi. Ana can za a allura, shi ya gafala, kuma jikin shi na daidai wurin, sai ya tsira mai. To shi kenan, shi kuma ana tsira mishi ɗin nan, shi kenan sai ya murɗe wata jijiya ko ya murɗe wani ɓargo ko ya lalata wani abu. Shi kenan sai a ce daga allura wane ya samu paralysis, wane jikin shi ya shanye. Amma ina son ku fahimci abin akan abu biyu ne. Akwai rashin ƙwarewar likita ko nas mai yin allura. In yi allura ba tare da ƙwarewa ba, ta faɗa kan jijiya ko kan wani abu, sai kafa ta murɗe ko kuma makamantan haka, sai a ce daga allura. To kun ga wannan mas'ala ce wadda yake a ƙashin gaskiya ba ta da alaƙa da aljani, dan an soki wata jijiya ne, sai wannan jijiya sai zan ta kantare ko kuma ta daina isar da sako ko makamantan haka, to shine sai kafa ta shagide ko ya karkace kaza kaza. Wani kuma sai ya zama a'a, al'amarin ba wai ta irin haka ne yake faruwa ba, aljani ne a jikin shi sai aka yi allura, kamar bayanan da muka gabatar. Don haka ba duk allurar da likita ya yi kafa ta shanye ko hannu shine yake nuna cewa wai rashin iyawar shi ba. A'a, ta iya yiwuwa rashin iyawan ne, ta iya yiwuwa kuma aljani ne a jikin shi, amma sai aka zo aka tsira haddakan aljani, shi kuma aljanin sai ya reacting, sai ya fushi, ya ɗau mataki akai. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? To wannan kenan. Sannan sai malam har yanzu alƙalmin shi bai bushe ba, sai ce khamisan, abu na biyar, la ba'asa bil jalasatil kahraba'iyya fi asna'il ilaji fa innaha tusa'idu ala iza'il jinniyi wa ta'jil shifa. Babu ainihin laifi ga ainihin wato in za a yi zaman ruƙuya sai a kawo wutan lantarki sai a kunna. Ma'ana babu laifi a zauna kusa da wutan lantarki ko a samu wani kwai mai haske ja mai ƙarfi kenan, wato ba wai na kendir, kaga kendir haske yake fitarwa kawai, kendir na bature na lantarki. Amma a'a, a samu kamar wani halogen ko wani globe mai zafi mai ƙarfi haka, sai a kunna, sai a zauna saitin inda za a yi ruƙuyar. Wannan sai ya ce babu laifi fi asna'il ilaj, a lokacin da ake maganin, fa innaha, domin yin haka, tusa'idu ala iza'il jinni, yana taimakawa wajen cutar da aljanin, wa ta'jili shifa, kuma yana taimakawa wajen gaggauta warakar insha Allah. Saboda aljanin zai samu zafi nau'i biyu, ga zafin waccan wahala da yake ciki nan, kuma ga zafin wuta a kan shi. Ba wai cewa aka kara daidai da goshi, a'a, in dai har kasa ta fuskanto ku haka tana kusa da ku, za ga hakkai malamin zufa take. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Sadisan, abu na shida, yumkin an taqilla mudda an shaharin, zai iya yiwuwa wannan tazara da aka ce tsawon wata guda na sauraron ƙasar, to ba lallai sai wata guda ba, zai iya yiwuwa ya zan a samu bai kai wata guda ba kuma buƙata ta biya. Wa yumkin an tazida ila salasati ashhur, kuma zai iya yiwuwa ma Mudda ɗin tazarar ta ƙaru har ta kai tsawon watanni guda ainihin 3 au aksar, ko kuma fiye da wata 3. Jama'a, kun gane wannan da kyau? Don haka waɗannan abubuwan ku lura da su, don kar mutum ya ce to yau kwana 7 har yanzu aljanin bai fita ba. A'a, za a iya kwana 7, za a iya kwana 10, wata guda, kaza kaza, saboda mutane suna da shirme. In ba shirme ba, ga Annabi Ayuba da aljani ya kama shi sai da ya shekara 18. Haka hadisi ya zo sahihi cikin littafin tafsiri na ainihin al-Imam Ibn Jarir al-Tabari, duba tafsirin Ibn Kathir. Ga annabi an yi mishi asiri sai bayan kwana 40, mun karanto a nan baya. To duk waɗannan da ake nuna maka, shin yanzu kai daga ka zo da mara lafiyan ka kawai an yi mai asiri sai ka ce kana son ya zama mai gobe da nisa? A al'amari a hannun Allah yake. Domin wani zai ce to ai yau wata 3 har yanzu ba a warke ba, alƙawari kuka da malamin dama ya ce maka wata 3 zai warke. In malamin ya maka wannan alƙawarin ya maka shirme, sai dai ce insha Allah muna fatan nan da lokaci kaza. Kaga ya ce insha Allah, wa ma tasha'una illa an yasha Allah rabbul alamin. Abinda kuke so ba shi ba ne, abin da Allah yake so shine. Sabi'an, na bakwai, fi asna'i muddatil ilaj yabta'idu al-marid an kulli ma'asiya. A yayin da ake mishi maganin nan, shi wannan mara lafiya wajibi ne fa ya nisanci duk wani sabon Allah, saghiratan kanat aw kabira, babba ne ƙarami ne laifin ko babba, ka sama'il ghina, kamar jin ainihin wato sauraron waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe, wa au shurbid dukhan, ko kuma shan taba, aw al-ihmal fi salah, ko kuma sakaci da sallah, aw tabarruj, ko kuma fita ba tare da hijabi ba, idza kanat imra'atan aw ghayra zalika, ko kuma ainihin wato idza kanat imra'atan aw ghayra zalika, in ta kasance mace ce to wajibi ta kula da hijabi, ko kuma ma dai kowane ne to dai ga irin ya kiyaye waɗannan ka'idojin. To ta iya ne ce a to yanzu waɗannan ka'idojin ashe in ba magani ake maka ba za ka kula da su ba? A'a, abin da ake nunawa dole ne musulmi ya kula da duk ka'idojin musulunci, ya guji saɓanni. To amma a wannan halin fa to kai ka taho gaban Allah ne da wata buƙata, don haka dole ka ƙara gyaruwa fiye da da. Abin da ake nufi kenan. Saminan, abu na takwas, idza kana al-maridu yash'uru bi alamin fil ma'ida fa hadha dalilun ala anna sihra ma'kulun. In ya zama wannan mara lafiya yana ainihin yawan jin ciwon ciki, wato uwar hanjin shi tana yawan ciwo, to wannan dalili ne akan cewa shi wannan mahaukaci asirin da aka yi mishi ya ainihin wato ci ne. Aw mashrubin, ko ya sha. Fataqra'u lahu ayatin ruqya kamilatan ala ma'in, to sai ka karanta mishi ayoyin ruqya cikakkun su kamar yadda muka wuto a can baya. Sai ka samu ruwa sai ka karanta mishi, wa yashrabu minhu muddatal ilaj, tsawon wannan lokaci da ake mishi maganin nan yana shan maganin, yana sha, yana shan wannan ruwa kuma yana sauraron ƙasar, kai yabtula sihiru al-mawjudu dakhila batnihi, ba dan kuma ba dan wannan sihiri wanda yake a cikin cikin shi ya ɓaci, aw ya taqayya'ahu, ko kuma ya amayar da shi. Ka ji hikimar wannan ruwan. To kun ga aikin nan jama'a, mu dawo kan wani karatu can da muka yi, ina jin shine ƙasar na 50 ko makamantan haka. Yanzu wannan aikin don Allah zai yi a haɗa gudu da su saɗuwa wai a ce kana zaman ruƙuya kana taimakawa jama'a, kuma sai ka gama wannan ruƙuya kuma a ce za ka kintsa ka tafi kasuwa, ko za ka tafi ofis, ko za ka tafi harkar business, ko za ka tafi kaza. Shin zai yi? Dole dai ɗayan abu biyu: ko dai ka zauna a matsayin wannan ka zauna kana taimakawa jama'a ne don haka su kawo kuɗi su baka da dukiya don kai ma ka samu rayuwarka ta tsayu ka ci gaba da taimaka musu, ko kuma in ba haka ba to sai dai a rinƙa yi ana tsumbure, ko kuma a daina duka. Yau an zo an fara mashi karatu, an bashi kasusuwan kaza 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 kaza, gobe an zo sai a ce ina ai wani mai karatu ya tafi kuma, to ina ya tafi wa'azi? A ya tafi neman kuɗi. To laifinka ne kai da ka zo da mara lafiya. Yanzu da za ka ce yanzu ana taimakon mu kuma ran nan da ka zo aka taimaka maka me ka ba malami? Wannan abu gaskiya ce jama'a, in ba mu fahimci wannan ba gaba ɗaya shi yasa harkar mu za ta lalace. Sai mun tsaya mun fahimci wannan abun cewa ai wannan ɗin nan da yake taimaka maka yanzu ji cewa tsawon wata guda za a rinka sauraron kaset ɗin nan. An ce a tsawon watan gudan nan ta iya yiwa ya faɗi ya suma, in ya faɗi ya suma ba ruguwa ba a da gudu a tafi da malami ba. To aka rugo da gudu aka ce malam ya ruga da gudu, shi ma ya tafi neman tuwo, ba shi kenan ba? Ko mun gane wannan da kyau? Ɗaya kenan. Ko kuma na biyu, kamar wannan ruwa da aka ce za a yi mai yana sha, shin kuna jin wannan ruwan zai yiwu ne a ce a haɗa shi tsawon wata guda yana sha? Ai kafin wata guda zai iya lalacewa. Ma'ana lokaci zuwa lokaci, to in an haɗa ya ƙare, in aka zo haɗa malam baya nan fa. Shi yasa ba laifi ba ne don wani ɗan uwa musulmi ya zauna yana taimaka ta hanyar ruƙuya don an kawo maƙudan kuɗi an bashi halal malak ne. Ran nan mun dai ji hadisin da sahabbai tumaki ko raguna 100 aka kawo aka ba su akan mara lafiya mahaukaci guda ɗaya.
Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. To sai malam ya ce namuzajun li'ilaji sihirul junun. Ga ainihin wato wani misali da malam zai kawo dangane da irin yadda ya maganin wani sihiri da aka yi wani mutum ya haukace. Ya ce ja'a ilayya majmu'atun min ar-rijali yastahabuna ma'ahum shabban. Ya ce wasu tarin mazaje, mazaje ne, kaga rijal, ya ce mazaje suka zo suna jaye da wani ainihin saurayi, mufakan bil hadid ko muwaffaqan bil hadid, an ɗaure shi da ƙarfe. Falamma ra'ani, da aka zo da shi wurina ni Wahidu Abdulsalam Bali, yana gani na rakaba bi rijlihi, sai ya ainihin daga kafar shi ya maka ta ƙasa haka, kamar zai ba mashin wuta. Mahaukata ba ganin suna haka, sai ya buga kafar shi haka, ya buga kafar shi haka, shikenan. Fa atara alqaid alladhi fiha, sai ainihin wato tashi da wannan ƙarfe wanda yake daure a cikin shi. Fanqabba alaihi rijal, sai waɗannan ainihin wato mazaje suka yi kanshi suka buge shi ƙasa, wa tarahuhu, suka ainihin kayar da shi ardan a ƙasa. Wa bada'atu aqra'u alaihi alqur'ani, kuma sai na fara karatu. To dan Allah yanzu ku duba jama'a, zuwa aka assalamu alaikum, malam na nan? Eh. Kawai fa malam ma bai san wa ke sallama ba, me ya zo da su. Yana fitowa kawai sai mahaukaci ya hau ba da wuta haka, nan da nan aka make shi, sai malam ya ci gaba da aiki. Don Allah yanzu wannan ba tsaya an shirya gaskiya akan harkar nan ba, za a samu malamin? To kuma malam kawai daga kibiya shi kuma ya ci gaba da aiki. A ce a malam ya fito da jakar shi ne zai tafi ofis ko zai tafi kasuwa, kuma ga mahaukaci ya ba da wuta, shi kuma ma'ana lokacin hauka ya fara. To ya za a yi? Eh jama'a, kun ga kowa zai kama gaban shi ya bar su da mahaukaci nan suna ta dambe. Ga mahaukaci kuma ba ƙarfin shi kaɗai yake aiki da shi ba, da nashi ƙarfin da na aljanu. Ina fatan mun gane wannan da kyau. To shi kenan fa nan da nan al'amari ya Wahidu Abdulsalam Bali ya fara karanta mishi alqur'ani. To sai dai kuma gashi in Allah so lokaci ya ƙure mana akan karatun alqur'ani, za mu saurara a nan sai gobe insha Allah. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik insha Allah.